Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda ke hukuma ce ta zakka, wanda ya naɗa ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Umar Musa Isa Magaji, wanda yake shine jagoran wannan tafiya mai albarka zuwa wannan ƙaramar hukuma. Kamar muka sani jama'a, gurguje, wannan hukuma an daɗe da kafata, illa dai ba a sama mata membobi ba kamar wadda mai girma gwamna ya sama mata a yanzu nan. Kuma mai girma gwamna, daga cikin wannan ayyuka nashi da ya yi saman ma wannan hukuma membobi, na daga ciki kuma samar da wato ministry mai zaman kanta ta addinin Musulunci. Wannan ba ƙaramin namijin ƙoƙari ba ne da ya kamata a gode ma Allah kuma a yi godiya zuwa ga mai girma gwamna. Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi, kuma ya masa jagoranci, ya kama masa a cikin al'amuransa. A ƙarƙashin wannan ya ga dacewar jawo gwarzo kuma zarumi wanda an san shi, sananne ne, ba sai na dogon bayani akan sa ba. Shine tsohon mai ba gwamna shawara ga al'amuran addini, wato Gwamna Adamu Aliero, shine Alhaji Honorable Sheikh Umar Musa Magaji. Kuma sananne ne ga mutane, shehin malami ne, kuma shine yanzu ke jagorantar wannan wato tawaga da ta zo wannan karamar hukuma a ƙarƙashin hukumar zakka. Shine ciyaman nata, kuma za ku gane shi yanzu inda ba san shi ba. Gata malam, bismillah.
To, za mu ci gaba kenan.
A dai gane kana.
Bayan wannan kuma muna tare da babban shehin malami kuma walin Gwandu, shine Malam Muktar Abdullahi, kuma shi ma yana tare da mu, yana daga cikin members na wayannan wato hukuma ta zakka.
Assalamu alaikum.
Tare da wannan kuma akwai shi ma ɗaya daga cikin shugaban malamanmu, Usman Sani Zaga, shi ma yana daga cikin memba na kwamitin wannan zakka da mai girma gwamna ya naɗa, kuma yana tare da mu a wannan wuri.
Assalamu alaikum.
Tare da mu har wa yau a cikin wannan kwamiti na wannan hukuma ta zakka da Malam Umar Isa Magaji yake jagoranta ƙarƙashin wato kawwana mai girma gwamna, muna tare da Malam Usman Adamu Jiga, shi ma yana tare da mu a wannan
Assalamu alaikum.
Sannan tare da mu akwai shi ma ɗaya daga cikin malamanmu, kuma shine sakatare general na JNI, shine Malam Haruna Yahaya Gwandu, shi ma yana tare da mu a wannan wurin. Akwai tare da niya akwai shehin malami Malam Usman Usman Gwadon Gwaji, shi ma yana daga cikin wato membobi na wannan hukuma kamar da kuke gani. Tare da ni akwai darakta na kuɗi na hukumar wato ma'aikata ta addini, shine Malam Hamza Ahmad, kuma memba ne a cikin wannan hukuma ta zakka, shi ma yana tare da mu a wannan wuri. Sannan tare da ni akwai ɗan midiya namu, sannan kuma akwai direba wanda muke tare da shi. Akwai sauran membobi waɗanda Allah bai ba su ikon halartuwa wannan wuri ba daga yankin Zuru. Sannan akwai sarkin malaman Yawuri, shi mana cikin memba na wannan kwamiti. Sannan akwai sakatarenmu wanda bagiransa ne nake a yau, shi ke ta yadda al'amura, illa Allah ya jarabce shi da samun rasuwa, Allah bai ba shi ikon zuwa ba, muna fata Allah ya gafarta. Shi ma Faruk Aliyu Nasarawa shi ne sakataren wannan hukuma ta zakka. Haka da wannan
Akwai kadi, alƙali.
Akwai Alƙali Zakari, yawa, akwai Alƙali Zakari Yaldu, shi ma yana cikin kwamitin wannan hukuma ta zakka, Allah bai ba shi ikon zuwa ba. Sannan akwai Khalifa Ahmad Usman Muktar, shi ma yana daga cikin kwamitin wannan hukuma ta zakka wadda mai girma gwamna ya sanya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Umar Isa Magaji. Don haka wannan tawaga ce. Mun faɗi sauran wanda ba zo ba. Akwai da yawa waɗanda ba samu zuwa ba, kamar wanda ambata, kusan guda huɗu daga yankin Zuru, guda uku, sannan daga yankin Yawuri ɗaya. Wannan hukuma yana daga cikin ayyuka wanda aka ɗora mata nauyi na zagayawa a dukkanin faɗin wato ƙananan hukumomi guda 21 da muke da a cikin wannan jiha, domin wannan aiki na abin da shafi wayar da kai ga al'ummar musulmai na al'amarin harkar zaka da sadaka da kuma waƙafi, wanda ke nan tare da niya akwai malamai waɗanda kowane daga cikinsu kusan malamai guda huɗu za su yi tsokaci gwargwado a taƙaice game da abin da ya shafi saƙon da ake so a isar na wayar da kai gwargwado da tambihi da faɗakarwa.
Sannan kuma akwai jawabi na musamman wanda zai zo daga jagoran wannan tafiya kuma ciyaman na wannan hukuma ta zakka, shine Malam Umar Isa Magaji. Don haka da wannan za ni ce insha Allah ta'ala zan ba da dama yanzu ga mai girma ciyaman na wannan hukuma domin ya yi tsokaci kamin mu ba da dama ga waɗanda za su fara magana su yi maganganun da za su yi.
Baya ga haka, wannan hukuma ta zakka, mai girma gwamna ya ɗora mata ayyuka wajen guda biyar. Waɗannan ayyuka kuwa sun ƙunshi faɗakarwa, jawo hankalin al'umma game da wannan rukuni daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wanda duk wanda ya musunsa ba musulmi ba ne. Ko baka yi musunsa ba, in baka yi shi ba kana da halin da za ka yi shi, to kana cikin matsala. Hakanan a faɗakar da mutane ko waɗanda ba su da zarafi na zakka, to ai akwai sadaka. Masu bara suna cewa sadaka guzuri ta idan mi zuciya ta daure. Kamar yadda 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka ce, "Ya ayyuhal aziz, massana wa ahlana dur, wa ji'na bi bida'atin muzja, fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina, inna Allaha yajzil mutasaddiqin." Ainihin min lisanihim suka ce, Allah shi ka sakan kawo mai sadaka. Haka nan waƙafi, manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, "Idza mata ibn Adam inqata amaluhu illa min salas." Idan ɗan adam ya rasu, to ayyukansa sun yanke. Ɗan adam ɗin nan ana magana musulmi mumini, ko ba haka ba? Ayyukansa duk da yake yi sun yanke, illa min salasin, sai abubuwa guda uku. Awwaluha, na farkonsu shine sadaqatun jariya, sadaka mai gudana, aiki da mutum zai yi ya tsayar da wannan aiki ko ya tsayar da wannan haƙƙi nashi, ya tsayar da wannan dukiyar tashi domin amfanar al'ummar musulmi a inda suke ko a duk inda suke. So, saboda haka ɗaya daga cikin muhimman aikin wannan hukuma shine ta faɗakar, ta jawo hankali, ta luras. Akan haka ne shi mai girma gwamna ya ba da dama na mu zagaya waɗannan ƙananan hukumomi guda 21 domin ainihin mu jawo hankali, sannan mu bar al'ummar wannan local government su ci gaba da aiki. Abu na biyu shine tare da ita ƙaramar hukuma a gano suwa adda wadatar da za su iya ba da zakka, domin a tuntuɓe su, a neme su da su ba da wannan haƙƙi na Allah. Mun sani manzo sallallahu alaihi wasallama shi aka yi umarni da shi anshi zakka. Baya gare shi, halifansa Abi Bakarin radiyallahu anhu, lokacin da waɗansu daga cikin musulmi suka ce, "Ah, to ai dama zakka annabi suka ba, yanzu komi baya nan, don haka ba su basuwa." Ya ce, "Wallahi ko da bai biya aka ba manzo ba a bashi ita ba, yanzu sai ya yaƙi wannan da ya hana ta." Don haka kun ga aba ce babba. Don haka waɗanda ba su ba da zakkan suna da abin da suka basuwa, to suna cikin haɗari in suna ganin kamar babu tsarin da zai ainihin tilasta su, to su yi gudun ranar laula. Mun san ranar laula ko? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fa yaqula rabbi laula Akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Ku ciyar gabanin mutuwa ta zo muku. A lokacin nan, ya Allah, jinkirta min in ba da wanga haƙƙi da kace a basuwa, kuma in kasance cikin mutanen ƙwarai. Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai taɓa jinkirta mare in ajalin ta yazo. Don haka a yi gudun ranar mi ranar launa. Su waɗannan da mu da ainihin kwamiti na ƙananan hukumomi su zaƙalo waɗannan mutane a rubuce ga su, suna kyautata musu zaton dukiya wadda ta isa a fidda mata da zakka. Abu na uku shine a tara ita zakkan nan, a tsare ta tsaro wanda yake zai sa ba ta tozarta. Abu na huɗu, a nemo waɗanda suka cancanci a ba su zakka. Allah ya ambaci mutum takwas. Su kuma a yi list nasu, kowace unguwa, kowane yanki, maza da mata, domin ana da ready made sunaye mutane waɗanda suka cancanci abin nan. In an ka amso shi, to ga waɗanda za a yi, ga waɗanda za a ba. Abu na biyar shine duk wani mataki da kwamiti da hukuma take ganin ya dace ta ɗauka don cimma nasarar wanga aiki. Waɗannan su ne muhimman ayyuka da aka ɗora ma wannan hukuma. Hakanan wato kwamitoci na ƙananan hukumomi, su ma an ɗora musu wannan nauyi tare da haɗin gwiwa da hukuma ta jiha. A nan ina so in nanata, ciyaman na ƙaramar hukuma shine ciyaman na kwamitin zakka na ƙaramar hukumarsa, amma doka ta ba shi dama ya sanya wakili saboda ɗawainiyarsa, yawan ayyukansa, ba zai yiwu ba ya tai ko ina kowane lokaci. Saboda haka doka ta ba shi dama ya sa wakili, amma wakilin nan ya san cewa shi ho wakili na nawa na ciyaman. Don haka kwamitin nan na ƙaramar hukuma ba su da 'yancin su zartar da komai ba tare da shaida ma shugaban ƙaramar hukuma ba. Ba su haɗu su taho wuri ne ba, a'a, su tai sai sun yi tsarin su, lokacin da ya samu lokaci su zo su mai bayani. In ya ga gyara, shi gyara. In ya amince, shi amince, su tai su ci gaba da ni, su ci gaba da aiki. In suna aiki an ka samu wata tangarɗa, wata jayayya, sai su dawo masa ya yi clearing. Waɗanda sun ka ƙi ba da goyon baya, ko waɗanda ke jayayya, ko waɗanda ba su fahimta ba, to sai a kira su aini a fahimtar da su. Wannan shine aikin da su ma kwamitoci na ƙaramar hukuma aka ɗora musu. Da wannan nake cewa za mu ba da dama ga waɗansu da cikinmu waɗanda muke tare da su, su ɗan yi mana gajeruwar tunatarwa dangane da wannan aiki da aka ɗora mana. Da fatar mu saurara da kyau. Idan muna da tambaya ko neman ƙarin bayani, Sai a gabatar da shi bi iznillahi ta'ala. Muna fatar wannan zaman Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora cikinsa, kuma ya sanya dukkan abin da za mu faɗa abin da ya yarda da shi ne. Na'am. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Daga mai girma Sheikh Walin Gwandu, Malam Muktar Abdullahi. Malam.
A musulunci kuma girmanta yasa ta kasance wani rukuni daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Kuma saboda wannan muhimmancin nata, so da yawa za mu ji da duk aka ambaci a tsayar da sallah a cikin Ƙur'ani, sai a ce a ba da zakka. Ko in ana ba da labarin muminai, sai a ce waɗanda suke tsayar da sallah suna ba da zakka, ya zuwa sauran abubuwa. Don haka wannan ɗaya ya isa mu san hukuncinta, duk da a shar'anci ga lugar Larabci kafin musulunci ya zo akwai kalmat wadda ga lokacin ma'anarta a zagayawa ne akan albarka, alkhairi, bunƙasa, ƙaruwa da makamantansu. Amma a shar'ance sai shari'a ta ba ta ma'anar zaman dukiya da ake karɓowa daga mawadata a bashe ta ga mabukata. Kuma mabukatan ga Allah Maɗaukaki ya yi bayaninsu a sura ta At-Tauba, ya ambaci cewa ta fakirai ce da miskinai da waɗanda ke aiki a kanta da waɗanda ake lallashin zukatansu da fagen 'yantar da bayi da biyan bashin waɗanda suka ci bashi ba su samu biya ba, da ta hanyar Allah fi sabilillah, da kuma matafiyi da guzurinsa ya ƙare. Ayan na kai ƙarshe ya ce farali ne daga Allah, kamar yadda ya yi farali na gado, babu tantama, ba wai batun sunna ce ko mustahabi, farali ce. Kuma ya dire da cewa hakika Allah masani ne mai hikima. Ai waɗanga hukunce-hukunce sun fito ne daga masani mai hikima. Ai an yi ta bisa ga ilimi, an yi tsarin ta bisa ga ilimi da hikima. Saboda haka san babban magana ce. Kuma har wa yau bisa ga haka kun ga mun san umarni ne na Allah, kuma abu ce mai fa'ida babba ga jama'a. Sannan tana ɗauke da ma'ana kawo fahimtar juna ta hanyar samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda duk lokacin da aka ce ga wasu saboda wadatarsu suna cin abinci yadda suka ga dama, irin wanda suke so, kila har su wuce wuri su yi abin nan da ake cewa motoci na overload. To da yawa wasu suna kai ga overload ga cikinsu, kuma ya kawo matsaloli. To lokacin da suke cikin haka, wasu na nan su kuma saboda rashi da talauci ba su samun su ci abinci. Ana zaune haka za a samu ƙaunar juna tsakanin mawadata da irin waɗanga fakirai? Ba za a samu. Za a samu ma ƙiyayya da takaicin juna. Waɗanga na kallon waɗanga suna damun su, waɗanga kuma na kallon su ko ba su taimaka masu. Saboda haka kiyaye haƙoƙinta da har sadaka da waƙafi da za a ji magana duk suna cikin abin da ka kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ciki. Waɗannan mutane da aka jarabci ƙasar ga da su, sunan masu kamun mutane, masu kashin mutane, masu tarwatsa garuruwa, masu hana a yi noma da makamantansu. Da za a yi amfani da ɓangare guda cikin takwas ɗin ga da Allah ya faɗi, to ina nufin wannan fi sabilillah, aka ɗauki zakka don wannan, aka samu malamai masana da suka iya da'awa, suka riƙa shiga cikin waɗannan mutane Ana gyaran hankalinsu da addininsu, ana sanar da su girman Allah, suna sanin hukunce-hukuncen da Allah ya yi ma mutane ko ya sanya wa mutane, don bai halicci ɗan adam don ya zauna sagaga ba kamar dabba. To aka karantar da su haka har suka san girman mutane ma bayan sun san girman Allah. Suka san dokokin alaƙoƙi na mu'amala a musulunci. Suka fahimci muhimmancin kyawawan ɗabi'u. Suka kuma gane hatsarin miyagun ɗabi'u. Waɗanga mutane za su canza. Balle su ma da yawa talaucin ma ya jefa su cikin wannan halin bayan jahilci. To su ma suka ga an san da su, an taimaka musu, an ɗauke su 'yan uwa. To wannan sai ya zama wata babban hanya ta magance waɗanga matsaloli fiye da batun halbi da bindiga. Saboda haka takaitacce nake ƙara nuna muhimmancin wannan aikin, kuma wannan wani ɓangare ne kawai. To ga sauran sasai. To a ƙarshe zan dawo ga mai girma ciyaman. Kamar yadda ka hi ni sani, yau ka wayi gari shugaban al'umma ka ta wagga ƙaramar hukuma. Sannan ga dokar shirya wannan board ɗin tun lokacin Gwamna Adamu Aliero, to an rubuta cewa kai a ciyaman na zakka local government ɗinka, wato duk ciyaman ya taho na wannan local government shi a shugaban kwamitin zakka na local government. Amma tare da hukuma ta shirya dokar ga haka, ta san ɗawainiya da hidimomi da ka taso muku, sai ta yi rangwame gare ku cewa in aiki ya yi yawa, kana iya sa wakilin da ka ga ya dace don shi riƙa maka wanga aiki. To ashe ko idan haka ƙa'idar ga take, kun ga ba zai zamo daidai ba ciyaman shi sako-sako da wanga aiki. Kamar yadda ba zai yi daidai ba wakilin ciyaman ya hita batun ciyaman ya tai da shi da jama'a suna ta harkokinsu kamar babu alaƙa. Sai radda lalura ta matsu ko ta matsar da su sannan a bi ciyaman. Kullun a zama, kullun a tuntuɓi juna, kullun a yi aiki tare. Duk inda suka tasan mai san za su tai wannan wurin. Ya san me kai su, ko wani abu ya faru ya sani, in wani mai waya ko ya bincike ko bisa hanya ya sani, sai ya ƙarfafa, to sai abin nan ya game tare. Kamar yadda kuma bayan wannan aikin naka, mai girma ciyaman, su kansu uwayen ƙasa, su ko ga dokar duk wani uban ƙasa shi a ciyaman ɗin kwamitin zakkan masarauta ta. Kamar yadda kuma ƙarƙashinsu su ma hakimansu su ka kula, su an manya ga masarautunsu, ina nufin waɗanda ake kira hakimai masu angunnai, waɗanda ake kira village heads. To duk kasusuwan ga uku tare za a riƙa tafiya, babu batun cin karon aiki, kuma har su game da na jiha a tahi tare, don abin ya zama bai guda, a samu cikakken fahimtar juna. Kuma bisa ga haka nake cewa, mai girma ciyaman, duk wanda ya rayuwa ya wuce, ka ji ana ambato ne, to ɗayan biyu: ko da ya yi wasu ayyuka na alkhairi, ya ba da kyakkyawan misali, ya yi gudunmuwa mai amfani, to ana ambata ta sai ka ji ana yabo ko bayan rai ne, ba wai batun ya sauka ga wasu. Haka ma in bai zamo haka ba, sai ya zama wani sharri yayi da mutane ka yawan ambata ta, ana zagi, ana la'anta, ana tir da shi ko bayan rayuwa ta. Saboda haka nake ƙara ƙarfafa ka, mai girma ciyaman, cewa ka yi ƙoƙari ka samu daman wannan damar da ka samu, ka ganimantu da ita duniyarka da lahirarka, ta yadda har bayan wucewarka za a tuna ka da aikin da ka yi a wannan fagen aikin, kuma za a ji daɗi Na yadda wanga aiki na zakka ya bunƙasa a lokacinka. Allah shi ƙarfafa ka kuma shi ƙarfafa mu baki ɗaya da dorasan zakka ɗin ya zama an samu cikakken nasara ta wannan aiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Cikin ƙanƙanin lokaci, cikin kalmomi gajeru, malam ya fito muna da abubuwa gwalagwalai wayanda sun cancanci a rubuta su da ruwan zinari, inda lokaci guda a taƙaice malam ya kawo muna bayanin me ake ce ma zakka ta hanyar Larabci da kuma ta hanyar shari'a. Sannan malam ya ci gaba da ya kawo muna wato amfanu da hikimomi da fa'idodi na ita yin zakka. Sannan kuma idan aka fitar da ita, alkhairorin da al'umma za su samu, rashin hishe ta kuma da irin sakamakon da za a gani cikin al'umma. Kuma malam ya muna bayani gajere da misalai da ke nuna cewa daga cikin fitintunun da za su samu al'umma, rashin fitar zakka na daga ciki, musamman fitintunun suka shafi ta'addanci. Allah shi kare mu, shi muna kuma jagoranci. Sannan malam ya rufe da me? Da yin nasiha gajeruwa, irin nasihar da mahaifi yake yi ma ɗa, domin kamar da ake cewa malamai uwaye ne, ko ba haka ba? Saboda su ne magada annabawa. Malam ya yi wannan nasiha gajeruwa da jan hankali zuwa ga mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Bagudo. Da fata Allah shi ma mai girma ciyaman jagora, shi kama masa, kuma Allah ya bashi ikon zartar da waɗannan al'amura, ya bar kyakkyawan misali. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A nan za mu koma ba da dama ga mai nasiha gaba gaba, shine wato Malam Usman Adam Jega, inda zai muna bayani shi ma a taƙaice, insha Allah ta'ala.
Wanda nake so in ɗan jaɗa hankali kaɗan, ciyaman ya yi magana a kansa kuma sakatare ya yi magana a kansa. Mun sani wannan jiha tamu ta Kebbi, ba mu cewa Najeriya jihar mu ta hi kowa, amma dai Allah ya yi mata albarkar da wasu jihohi ba su da. Ni ina cikin masu jin daɗi da farin ciki, ina taka ƙasa da ƙarfi, ina alfahari da jihata. Ni ban ga jihar da ta hi ta ba, sai dai wasu abubuwa na daban. Amma inda Allah ya aje mu a nan jihar Kebbi, to ya aje mu wurare masu albarka wanda ko babu komi muna iya rayuwa. Allah ya ba mu ƙasa ta noma, ya ba mu malamai, ya ba mu mutane masu albarka kala-kala. An yi wannan jiha ta Kebbi kusan fiye da shekara 30, kuma an yi gwamnoni na soja, an yi na siyasa, amma ba mu ci nasara ƙwarai ba irin yadda muka ci nasara a yanzu tahowar wannan bawan Allah, Dr. Nasiru Comrade Kauran Gwandu. Wace nasara ce muka ci babba? Ita ce yi muna ministry ta addini, a yi mata kwamishina, har a yi board board, har da na masu wa'azi da masu zakka da hizba da mi, ga sunan suna aiki. Babu ko shakka wannan ya cancanci mu yaba kuma mu yi godiya, mu roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah shi ma mai girma gwamna jagora, kuma Allah ya haɗa shi da alkhairi, ya kare shi ga sharri. Allah shi wa iyayensa rahama. Bayan haka nan, 'yan uwa musulmai, cikin abin da nake jin daɗi ne, duk lokacin da muka zo haka aka tara muna wannan manyan mutane, babban abin da abin farin cikin mu, abin da muka zo da shi, addinin Musulunci ya assasa shi. A tara zakka, a kuma karɓo ta ga mutane a raba. Hasali ba yanzu yake ba, dama addinin namu haka yake. In mun lura, wanda a shugabanmu, wanda Allah ya tilasta muna mu yi koyi da shi, wanda ba mu da shugaba wanda ya wuce shi, kuma in ba ka bi shi ba, tuwonka yana cika da ruwa, ƙaryarka na ƙarewa, shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Zamanin da yake da rai, mutanen zamaninsu sun yi na kowane zamani kyawu, kuma sun yi kowa kirki, kuma sun yi kowa tsoron Allah, shine shugaba. Amma tare da haka yake ansar zakka, yake tura wakilai su anso wurare da yawa a raba. Ashe wannan abin ba sabo ne ba jama'a, dama addininmu ya zo da shi. Don haka yanzu gwamnati ta taho kuma an yayi kwana ta farfaɗo da shi. Ina jin duk wani musulmi, ko wani iri ne musulmi dai, an yi masa bayani ya gane, zai yi farin ciki da murna da wannan kwamiti, kuma zai so a ce yana ciki, kuma zai yi murna akan ya ba da gudunmuwa akan shi. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata 'yan uwa shugabanni mu sani. Tara zakka da barin mutane su raba zakka da kansu Dama tun sadda Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba a bari mutane na raba zakka da kansu ba. Ku dibi har da zakka wannan ta hidda kai, wanda muka ce ma zakkar kono, ita ma musulunci ansarta yake yi. Tuna hadisin nan na Abu Huraira wanda Annabi ya bashi tsaronta, ai zakkar kono ce, wanda har shaiɗan ya taho ya ɗiba ya kama shi, ya yi mai sata. Don haka lalle tara zakka, a sa mutane wakilai su anso zakka ga mutane a raba, ba sabon abu ba ne. Mu faɗuwa ta yi daidai da zama, ko da za ka faɗi ka yi daidai da zama. Bi ma'ana, ko da wannan abin aka ƙarfafa muna shi, to an same mu bisa gare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bar mu kuma bisa gare shi ya aza mu. Don haka ina cike da jin daɗi da kuma karkashi, wato ƙoƙari na jin daɗin wannan abin. Bayan haka nan, ya ku shugabanni da kuma malamai, a cikin wannan al'amarin har wa yau, abin da za mu ƙara fahimta da shi, Allah subhanahu wa ta'ala cike yake da yi muna tausayi da rahama. Wannan kwamiti na Zakat Board, abubuwa uku ne an lissahe, dukansu kowane mai muhimmanci ne. Ga dai zakka, ga sadaka, ga waƙafi. Bari in ɗauki na ƙarshen ga, saboda ɗaya in yi hujja da shi domin mu ƙara godiya ga Allah bisa ga abin da ya yi muna. Wasu malamai cewa suka yi abin da ya sa Allah ya ba da dama a yi waƙafi, inna nahanu, menene, naktubu ma qaddamu wa asarahum. Dalilin yin waƙafi wata kyauta ce Allah ya wa ɗan adam. Wato ko bayan mutum ya gama aiki ne, tenuwa te ta ƙare, ya mutu, Allah bai bar bi ne da tausayi da rahama ba. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, wallahu yuridu an yatuba alaikum. Yuridu Allahu bikumul yusra, wala yuridu bikumul usra. Sannan kuma, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Ko bayan mutum ya mutu, ji mutanen da za su taru a gawarsa su nemi ceto, Allah na shirya haka. To bayan ka tahi ka ƙare aiki, kuma ga wata hanya ta yin waƙafi na tsaye da wata dukiya tana ga hannun masu gadonka, amma kuma ita ba gado ba ce, ana ci gaba da ita. Wannan abu ne mai kyau wanda kwamitin ga yake a kansa. Allah tabaraka wa ta'ala kai muna jagora. Abin da zan ƙarfafa da shi a nan shine, jama'a, zakka abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kuka ji wali ya faɗa, muhimmancin zakka ya wuce duk wanda wani mutum musulmi yake tsammani. Zakkan nan ta kai yadda duk ba ka tsammani muhimmancinta, tana da matuƙar muhimmanci a wurin Allah. Tana da matuƙar muhimmanci a wurin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tana da matuƙar muhimmanci a wurin mu musulmi. Me yasa ni ce zakka na da matuƙar muhimmanci a wurin Allah? Allah ya ce duk wanda bai yi ta ba, yakanizuna zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim yawma yuhma alaiha, har zuwa ƙarshe. Allah ya nuna wanda ya riƙe dukiya ya ɓoye ya ƙi yin zakka ga azabar da zai yi mai, har ya ce yawma yuhma alaiha, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara bayani ya ce in naira ka tara ka ƙi ba da zakka, za a mai da ita takardu na wuta a ɗamfara ma su ga jiki. In shanu gare ka, ka ƙi fidda zakka, za a sa su rinƙa takin ka ranar alkiyama. Babu ko shakka, wallahi zakka na da matuƙar muhimmanci wurin Allah. Na biyu, dalilin da ke nuna zakka na da matuƙar muhimmanci wurin Allah, ya faɗe ta cikin Ƙur'ani so 82 da tare da sallah. Wa aqimus salata wa atuz zakata, wa aqimus salata wa atuz zakata. Duk mai iyawa cikin ku ya duba Ƙur'ani ya gani, zai ga an haɗa sallah da zakka wuri ɗaya so 82. Wannan ya nuna Allah ya kula da ita, kuma tana da muhimmanci a wurin Allah. To dole na gare mu, mu ma zakka ta zama mai muhimmanci gare mu, tunda Allah ya ba ta muhimmanci. Faɗi guda in Allah ya isa, amma sai da Allah ya faɗi zakka da sallah so 82. Har wasu malamai, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma yana cewa da mutum zai tsaye da sallah ya ƙi tsaye da zakka, Allah bai ansan masa sallarsa ba sai ya hidda zakka. Lalle zakkan nan tana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma in mun ka dawo muka duba abin da wali ya ɗan tsokaci kaɗan akan muhimmancin zakka, yin zakka na sa ka samu kusanta a wurin Allah. A wasu malamai har ayoyi suka kawo akan wannan. Kuma zakka tana sa Allah ya yarda da kai.
Allah yana son abin nan ayat da malam shugaba ya karanta, wa tasaddaqa alaina inna Allaha yajzil mutasaddiqin. Yin zakka na sa ka samu yadda Allah, yin zakka na sa ka samu kusanci na wurin Allah. Kuma bayan haka nan wani abin ban mamaki, lafazin zakka, Sheikh Salihu Usaimin yake cewa da kalimar Larabci da kalima ta shari'a ta zakka duka sun yi daidai, bi ma'ana duk manufa guda ce. Yadda Larabci ya faɗi zakka aka yi mana ta'arifin ta a luga, kuma shari'a da ta zo kuma shine manufar zakka. Ɗaya daga ciki shine tsalkaka. Yasa malamai ma suke cewa ijma'i ne na malamai, annabawa ba su yin zakka don ba su da dauɗa. Mu ne ka yin zakka don Allah ya tsalkake mu. Khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum biha wa tuzakkihim, ko wa salli alaihi inna salataka sakanun lahum. Ashe wanda ya tara kuɗi kuma ya ƙi yin zakka, to dauɗa na nan tare da shi. Kamar yadda malamai suka kasa tsalki har gida uku: akwai tsalki wannan na fitsari wanda mutum ke tsalki da najasa, akwai tsalki na ɗabi'u masu kyau, ƙarya najasa ce, zalunci najasa ce, rashin adalci najasa ne. Idan baka ƙarya, baka da wannan, sunanka mai tsalki. Akwai tsalki na ikhlasi kuma, wanda yanzu wannan wa'azin ko farar abin nan bayani da nake yi a gaban malamai na ga sunan zazzaune, in ba a yi shi saboda Allah ba, to ya zan wannan zuciya ita ma najasa a cikinta. Allah ka wanke zukatanmu. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu maza wa yuhibbul mutatahhirin. Don haka ya ku ƴan uwa musulmai, jin haka ya zan dole gare mu a cikin manufar wannan kwamiti shine mu zo a taƙaice ɗan lokaci kaɗan mu ɗan haskaka hanya ga malamanmu da kuma ƙananan almajirai irinmu domin mu gane mu tashi mu yi aiki. Cikin manufanmu wadda muke so shine waɗanda muka iske kowane gari, to aikin ansa kuɗi na zakka ga mutane tun da ba su saba ba, wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Ranka ya daɗe, sai gwamnati ta jajirce, kamar abin da ya sa ciyaman ya faɗa maka, kai a ciyaman, kuma wali ya sake faɗa maka, abin da suka nuyi aiki za ka yi jakarunta ido, babu wani, babu wani. Duk wanda ya yi wasa da zakkar ga harkar Allah ta, wanda duk ya bata goyon baya ta ci gaba ya taimaka ma harkar Allah. Wanda ya so ta samu matsala ko da wani abu ya hito daga gwamnati, to ya cuta ma kai ne, don abin da gwamnati ta faɗi a kansa ai addini ya zo da shi. So da haka ashe zaka tashi ka bada gudunmuwa. Ni yanzu har gurin ni kai abin da nika so, ni ban ko son a ban zakka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni son nika in basuwa. Amma wanda ka son a ta bashi cikin ku, shi zaman ni ne a ta bashi. In ni hisuwa iske ni je ka in sallame shi. Ni son nika in basuwa. Cikin fa'idodi na hidda zakka wanda malamai suka kawo, bari in faɗi wanga shehin malamin Muhammadu Saleh Usaimin cewa yayi mutane takwas da Allah ya ce a ba zakka, kusan guda uku amfaninsu na dawowa ne ga community na musulmi har da mai dukiya ciki. Uku ɗin nan su ɗaya ne, ai miskini sakinu alama fi aidin nasi, bai da komi, ya zauna, in mutane suka taimake shi ya rayu, in ba taimake shi ba ya mutu. A'a, to ai innamal mu'minuna ikhwa. Bai daidai ba a ce ina ci ina sha lahiya lau da ɗiyana, ga wani musulmi kusa gare ni shi kuma yunwa na batun kashe shi. Don Allah ina irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Dole in ji tausayin wanda ba da shi ka sama ni Allah ya ji tausayina. Abdullahi ibn Salam yana cikin malaman Yahudawa, kuma yana cikin wanda aka yabawa, wanda ya baro Yahudanci ne a matsayinsa malami gwarzo ya biyo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Cewa yayi mutanen Madina sun yi kusan kwana 3 suna taron hanya jiran Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallama. Ya ce radda Annabi ya zo garin Madina da ya ɗauki wato wani yanayi ana ta murna kowace kwarkwada ka shiga. Ya ce a matsayina na mutumin da yake mai addinin Yahudanci sai da ni na halarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ce abu na farko wanda ni ji manzo Allah ya fara magana a kan shi tahiyar sa Madina cewa ya ayyuhan nasu at'imut ta'ama, ya ku mutane, wasiya ta farko da Annabi ya yi a Madina zuwansa cewa ya ku yi ƙoƙari wanda bai da abinci ku ciyar da shi. Sannan ya ce wasallu bil layl, ku yi sallah cikin dare, mutane na kwana, za ku shiga aljanna.
Ta Allah tare da sallama, sai Allah ya gaishe ku sannan ku wuce aljanna. Don Allah jama'a, in ba dan ciyarwa na da matuƙar muhimmanci ba, zuwan farko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya ce muna afshu salama, na uku kenan, shi na mance da shi. Ku rinka haɗa yin ma junanku sallama. Ita sallama ba wai ta wata kowace ƙungiya ta ba, ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Da wanda ka gani, da wanda baka sani, da wanda baka sani ba, assalamu alaikum yana nuna zaman lafiya, yana nuna kai dan uwana na musulmi. To Sheikh Salihu Usaiminu ya ce garimi ne da Allah ya ce a ba zakka, wanda ya ci bashi amfaninta zai dawo ga kwamiti ne, domin wanda ka bin bashi in ba a biya shi ba, wannan da ya ci bashi ne kullum ya gane haushi ne ya gaji. Rashin biyan mutum bashi ne gaba ya kasawa. Don Allah jama'a, ko ba haka ba ne? In mutum ya ci bashin kai kibiyar ka, ya kaka ji? Wani bi in ka gane ma harara ta kaka ji. Sai shari'a ta ce a bashi zakka ya biya bashi, saboda mai bi ne bashi a shiga masallaci a yi sahu guda ya gane dan uwa, wannan cin takaicin ya bashi. Kaga fa'idar zakka kenan, ashe ga kwamiti za ta dawo. Wamni sabili, wanda ya taho garin ga Bagudo naku, tuna garin Bagudo ma ta haiko wace local government jihar Kebbi yawa da mutane, kila ko yawan gari na ƙasa ta gari ta kai ko ya dai. To wanda ya taho garin nan na Bagudo, guzuri ne ya ƙare, kila da Jega ma mai kuɗi ne, amma sai taho nan guzuri ne ya ƙare, sai aka ce cikin zakka ma a ɗiba a bashi abin da zai kai shi inda za yana. Kaga har yanzu fa'ida ta dawo gawa, ta dawo gare mu. Ina samun kaina cikin wannan hali, kai ma kila kana iya samun kanka cikin halin tahiya, guzurinka ya ƙare, kuma Allah ya yi ma gata, ya ce duk garin da ka ka iske musulmi su taimaka maka, ba sai kana cikin garin ba. Wamni sabili wa fi sabilillahi. Na uku, wanda amfanin zakka na dawowa ne ga al'umma, inda Allah ya ce a ɗauki zakkan nan a rinka karantar da al'umma. Fi sabilillahi kenan, karantar da mutane, gina masallatai, gina kwalbati, gina abin nan laburari wanda za a sa littattafai mutane su fa'idantu. Don Allah waɗannan duk ba amfanin al'umma ba ne? Ashe zakkar ga fa'idarta ta yawa, kuma tana ɗebe gaba, tana sa mai kuɗi da wanda bai da kuɗi a zauna lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala cikin manufar da shari'ar musulunci take da shi, akwai maƙasidin shari'a wanda malamai suka ce abu uku ne ciki. Na farko, cikin manufar Allah na ayyana shari'a, dokoki, a hidda zakka, a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka. Daga cikin manuhohinsu akwai al'adalu, adalci. Shi ko adalci yana nuhin kar a yi gehe guda a bar gehe guda, a daidaita al'umma. Don haka muka zan mutane, wa kunu ibadallahi ikhwana, annasu amamallahi sawasiya, daidai wa daida muke. Cikin manufar cewa a yi zakka akwai adalci. Wani adalci ne? Suka ce manufar shari'a adalci. Akwai kuma abin nan me yake da suna, abin nan adamu tafarid, rashin a samu sakaci, wani abu hilalace yana daga ciki. Wato abin da nake nuhi da wannan manufa cewa an ka ce a yi zakka, akwai wani mutum wanda shi Allah cikin hikimarsa in ya yi kowa mai kuɗi, ya yi kowa basarake, ya yi kowa ciyaman, to waƙa mutunta wani? Ni wa zai yi min wanki? Wa zai yi ma gina? Wa za ka kai gona yi maka aiki in kowa ya yi kuɗi? Kaga sai Allah cikin hikima ta bai ba kowa dukiya ba, faddala ba'dukum ala ba'din fil rizqi, saboda wasu yi ma liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya, wasu rinka yi ma wasu aiki. To wannan da bai da, Allah ya ga damar ya bashi. Kai mai abu ya agaje ka na bai bashi ba don ya tohe maka aiki, sai ce to duk shekara, duk shekara fa sai an yi wata 12, kuma kuɗin ga ba na kowa aka yi sama zakka ba, sai sun kai nisabi. Yanzu nisabi har ya kai miliyan 12. Ba azama zakka ba sai ka sami miliyan 12. Cikin miliyan 12 kuma ka kai calculating din, sai ka kasa 40 ka ba da kashi guda. Awa Allah abu ga mi in jiya mu, shin nawa na ma mutum zai ba su? Kila ko 50,000 ba su kai ba, ko sun kai 50, eh? Kuma sai sun shekara. Suna an ka ce ka ɗan ɗiba ka taimaka ma wani. Don haka wannan shi na cikin manufar da ta sa an ka ce a yi zakka. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. To dama nan ƙasar Bagudo akwai noma, kuma mu ce inda muke akwai wanda ka dubara cikin harkokin zakka don su ci amanar talakawa bayan Allah. Shi ne muke gani ya kamata kai haƙuri sakatare mu haɗe su don kar su ɓoye. Akwai mai noma albasa, albasa ba ta da zakka.
Akwai mai noman kankana, kankana ba ta da zakka. Akwai mai gonan kuda kuda doya, ba ta da zakka. To amma kuɗi ne da ya safa. Akwai mai noman gidan kaji, kaji na da zakka? Akwai mai kihi, ba ta da zakka. To miliyan nawa ya sa can? Shi ne Sheikh Salihu Usaimin ya ce hudurat har da ku da ku. Kuɗin su naka tunda sun shekaro suna da zakka. In malamai aka tai wa'azi a zakula irin waɗanga abubuwa, lalle albasa ba ta da zakka, lalle ku da ku bai da zakka, lalle menene kankana ba ta da zakka. To amma kuɗin mai kuɗin da ya nomo su, a yanzu noma ya zanna kuɗi. In ma baka da kuɗi baka noma. Na tai wani ƙauye wa'azi, wani mutum yake gaya min cewa bana ya anshi miliyan 53 na albasa. Kuma ya kuma sayan taki ya aje, shi wai albasa ba ta da zakka. Sannan ko shekaran jiya wani ya min tambaya, tun kwanaki sun ka tambaye ni nisabi yayi, ya bai hidda zakka ba, har yanzu gashi azumi ya koma dawowa, hina da hina dubara. Akwai mai kuɗin da ya mai da shekara ta yi watan azumi, in watan azumi ya taho ya sai kunu da ƙosai ya ba mutane. Shi haka aka zakka? Manufar da shari'a ta ce a yi zakka, wallahi hanyoyin da Allah ya bi muna yadda za kowa zai wadata, inda ana hidda zakka ga yadda ya kamata da yanzu ba haka muke ba. Abinda shari'a ta ce a ba mutum na zakka, in miliyan 5 kai maka shekara, kana da miliyan 3, cewa an kai a baka miliyan 2 ka cika. In baka da ko ɗari a baka miliyan 5 na shekara, kaga an huta, a tai can a ba wani kayan shekara, kai ko in ba ragon ɗa hake ba, ka ba wani. To wannan shine manufa. Amma muka ana zakka jama'a, amma ina take ta bayyana? Wanda ya hidda zakka ya baka 500, mi 500 za su sai maka? Gishiri ko? To gishiri ɗan suka sayi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wanda zai yi muna shi ma tsokaci a gurguje kuma a taƙaice shine Malam Haruna Yahaya Gwandu. Malam Haruna, bismillah.
Masu bayanai na gaba duka sun yi bayani akan zakka da nau'o'inta da abubuwan da aka san ma zakka, suwa ke hidda zakka, suwa ake ba zakka, duk ya gabata. To ni an ce yi magana akan sadaka. Duk da dai an ambaci zakka sadaka, an ambaci waƙafi sadaka, wanda kamar sai masu hali za su yi wannan. To kuma sai Allah ya ce a yi sadaka ta taɗawu'i. Ba a ce dole ta ba, ba wajibi ba ce, amma dai Allah da kai ne ya nemi a yi. Kuma an ce yana da kyau mutum ya saba da yin sadaka da alkhairi zuwa ga mutane, dukan nau'in alheri, kuma da niyyar neman lada da kuma sakamako a gobe lahira. Akan wannan sadaka tana da matuƙar muhimmanci. Sannan da mai hali da wanda bai da hali, kowa na iya yin sadaka. Har ma su waɗanda aka ba zakka, ai suna damar su ɗiba ciki su yi sadaka don amfanin kansu. Kuma mun sani yawan zakka, yawan sadaka shina kore musibu da bala'o'i cikin al'umma. Saboda haka jama'a muna kira mu yi haƙuri, mu yi sadaka. Kamar yadda cewa mai ba da misali ya ce sadaka guzuri ta, amma mi sai in zuciya ta daure. Don Allah mu daure mu yi ta yin sadaka kowace. Duk da kasancewar zakka ba dole, sadaka ba dole ba ce, taɗawu'i ne. In an ce abu taɗawu'i, neman ƙarin lada ga abin da an ka azama na wajibi, kuma ga wani abu daban wanda kake don ka samu wani abu ya shigo daban. To amma duk da haka Allah ya nemi mutane su ba da, su yi sadaka. Man zallazi yuqridu Allaha qardan hasana fa yudha'ifahu lahu ad'afan kasira. Allah ya nemi a bashi rance, amma dai an san Allah bai da buƙatar rance. To bayi ne ya neman marahama. Wannan sadaka rahama ce ga bayan Allah. Muna gani ga sunan ko ina mun kai ta mabukata, mabarata. Da akwai wata makaranta na misali mai almajirai, akwai wani mai hali da ka iya dama kunu kwalla biyu ko uku tun da za shi kai wurin nan. Ai almajiran ba za su yi ta bara da safe ba. Kowa zai ci abinci shi ƙoshi. To da ya san alherin da a cikin wannan, Da gobe uku zai yi. To haka ne kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kira ga a yi sadaka, inda ke cewa wattaqun nara walau bi shiqqi tamr. Ku kare kanku daga wuta ko da da ɓarin dabino ne. Haza ya dullu, wato wannan yana gwadi ne akan cewa sadaka ba ta da kaɗan. Don in an ka ce wani ya baka ɓarin dabino, ai ganin haka bai ba komai. To darajar sauran Allah, in ka zo ka ga darajar nan ta ɓarin dabino, da ka ce inda ka sani ka ba da guda ko ka ba da biyu. Saboda haka jama'a, muna kira yan uwa mu yi sadaka. Koyo shi mu saba kai ne, duk abin da ya samu shi ɗiba shi ɗan ma wani mabukaci, ana rubuta mishi lada. Kuma mun sani cewa dukanmu masu laifuka muke, masu zunubai muke kullum, wanda yake kuma mun san akwai ranar hisabi wanda yake za a auna aikin kowa. To idan ka zalunci wani ko ka cuci wani ko ka zagi wani, lahira ba kuɗi za a ci aka bashi ba. Aikinka da ka yi na ibada shi aka ɗiba ana biyan mutanen da ka ɗau hakkinsu. To in kana da nafilolin nan, sadaka da nafilolin da ka yi na taɗawu'i, to cikinsu aka ɗiba ana biyan waɗanda kake ka ci haƙƙinsu. In ka yi sa'a sun biya ka, an yi balas, ka hita da farillanka. In an ka ƙare da su kuma ga sauran bashi na jama'a, to cikin farillan naka za a ɗebowa kuma a yi ta basu. In ta ƙare sai a ɗebi zunubin su, su ko a sa maka. Kun ga ashe yin sadaka kariya ce mai muhimmanci ga rayuwarmu. Saboda haka jama'a, mu kula mu rinƙa yin sadaka. Da wannan ɗan takaitaccen bayani nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayani a taƙaice, Malam Usman Sani Zaga shi ma zai muna tsokaci akan abin da shafi al'amarin waƙafi. Malam, bismillah.
Duwatsun murhu a tafiyarta. Sadakar wajibi ita ce zakka. Sadakar taɗawu'i ita ce wadda mutum yake bayarwa, sannan kuma da sadaka har yanzu ta taɗawu'i wadda ake ce ma waƙafi. Waƙafi wani abu ne wanda kowa yana iya yin sa, kamar yadda babban malami Malam Haruna ya gabatar yanzu akan sadaka ta taɗawu'i, to haka ma shi ma waƙafi taɗawu'i ne. Abinda suke ta'arifinsa suna cewa alwaƙafu huwa tahfiz, huwa tahbis. Waƙafi shine kame abu ko riƙe abu ko aje abu. Wa tasbih. A shari'a suka ce hubusu malin yumkinu intifa'u bihi ma'a baqa'i ainihi. Ka yi amfani da wata dukiyar da kake iya riƙewa, kai ka riƙe ta, amma ka ba da ana amfani da ita, lada yana zo maka. Hadisin da mai gidanmu ya fara ambata, duk babubukan na waƙafi da wahala ka kai ƙarshe baka kai wannan hadisin ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza mata bunu Adam in qada amaluhu illa min thalathin. Ko ce ruwaya da ka haɗu da ita, ko bunu Adam, ko Abdullah, ko insan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to aikinsa da yake gudanarwa a duniya ana bashi lada an yanke. Sai ce banda abubuwa uku, ya fara sadaqatun jariya, sadaka mai gudana, wanda yake duk wani abin da za ka bayar bayan ka tafi, ko riga ce ai ta amfani da shi, to sadaka ce mai gudana. Gina rijiya, dasa itaciya, gina makaranta, karantarwa da sauransu. Aw waladin salihin ko aw waladun salihun, tunda na faro da rafa, ko ɗa nagari ka bari sai kasance yana maka addu'a, yad'u lah, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw ilmun, tunda rufu'o'i ne ba, al ilmu yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi mai amfani ka karantar da wasu, Na ilimin addini ne ko na ilimin zamani ne, likitanci ko injiniyari, ka bar ana amfani da shi bayanka, to Allah zai dinga baka lada don kyakkyawar makasudinka a rayuwa. Shine kenan ana buƙatan ka yi wannan aikin. Shi yasa Imamu Muslim da ya kawo yake cewa alwaƙafu, sai ce lilgani wal faƙiri wad da'if. Waƙafi kowa na iya, ya ce wadatacce yana yi, sai ya yi babban abu, ya gina jami'a. Akwai mutane da suka gina jami'a da kuɗaɗensu, kuma suka bar cewa irin talakawa nau'i kaza kaɗai ke shiga cikin jami'an nan su yi karatu. Wannan za ku samu ƙarin bayani a wajen shugabanmu da yake cikin taimakon Allah ya yi tafiya da gwamna wannan mai tausayi. Sun je wata ƙasa suka ga irin yadda ake waƙafi, yadda ake sadaka, yadda ake abubuwa. Muna fatar Allah ya saka musu da alkhairi. Cikin abubuwan da ke tafiya ga wasu wurare, za ka ga ba wanda ke bara. Bara irin wannan wadda ake tamu, kuma ba wani gwamnati ke ɗauki da nauyi ba, a'a, su ɗin ne masu hali ke taimaka ma ma'abuta ƙarancin abu. Saboda haka duk abin da kake iya kai waƙafi da shi, to a rubuta takarda. Na ba da wannan fili domin makarantar wane, a rubuta takarda a sa shaidu, shi kenan. Na ba da wannan fili domin a faɗaɗa masallaci, a rubuta takarda a sa shaidannu. Ba a gadon filin nan don ya rasu, ba a sayar da shi domin buƙata ta taso ma kwamiti, sannan ba a wani abu a juya shi bisa ga abin da ya bar shi a kansa. Na gina shaguna guda 10, amma kuɗinsu kowane shekara, kowane wata na bayar a bayar da masallaci kaza domin gudanar da ɗaukan nauyin liman da ladan da waɗanda kwamitin da ke gudanar da aikin ko makaranta. Wannan dai abu ne sananne, ille dai kawai an ambace shi waƙafi, wanda sunan shi ya yi shahara haka. Inda za ka je Makka, za ka ga duk Ƙur'ani da za ka jawo a durowa Makka ko Madina, sai ka iske waƙafan lillah, an rubuta ma littafin waƙafi. Amma kuma nan a wajen mu hubusi ake cewa. Sai ka ga an rubuta ma kowane Ƙur'ani hubusi. To da hubusi da waƙafi duk abu guda ne. Buƙata dai ka yi wannan aiki don Allah, domin neman yarda Allah. Allah mai girma ɗauka ya faɗi ayoyi daban-daban, ya faɗi dalilai daban-daban na ainihin kwaɗaitarwa. Hadithin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Abdullahi ɗan Mas'ud yake fassara laysal birra an tuwallu wujuhakum har zuwa ya ce wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, ya ambato yancan mutane da aka ambata. Sai ce wa atal mala ala hubbihi, mutum ya bayar da dukiyarsa yana son dukiyar. Sai ce wa tu'tihi sahihun shahihun yakshal faqara wa ta'mulul gina. Yace mutum sadakar da aka fi darajantawa, wanda hadithi ne ingantacce da shi ya yi fassara wannan wurin. Hadithi ne ingantacce cewa sadakar da ta fi daraja, sadakar da ta fi lada, sadakar da ta fi muhimmanci shine ka bayar da abu kana son shi, kana son abin da gaske iyakacin so, ka ɗiba ka bayar. Kamar yadda ya faru ga wa Abu Talha lokacin da Allah saukar da cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Lokacin da Allah ya saukar da ayan nan cewa ba ku samun zama kammalallun mutane akan birri sai kun ciyar da dukiyoyinku waɗanda ku kuke so, kun ciyar da su saboda Allah. Duk abin da kuke ciyar, to Allah sane yake da shi. Abu Talha yana da gona, idan Allah ya kaddarta ma ka taɓa zuwa Saudiya, masallacin manzan Allah gonarsa yake kallo. Har gonar da yake tana da abubuwa da ake so ake shawa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kansa in ya shigo kafin ya je masallaci yana shiga cikin gona Abu Talha ya sha ruwan ya ɗan huta a cikin wannan gonar. Gonar nan Abu Talha ya ɗauka, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an saukar da ayar da ta nuna cewa cikakkiya kamala, daraja, girma, mutum ya bayar da abin da yake so in dai har yana son ya kai ga aljanna. Ya ce gonar ga ita ce na fi so bisa ga komi, kuma ga gonar nan ya manzan Allah, ga ta ga hannunta, ka aje ta duk inda ya dace ka je ka wa Allah aiki. Abu Talha. Amma manzan Allah don tausayawa ya ce Abu Talha, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah shi albarka ga dukiyarka, Allah ya mutunta ka ya darajanta ka.
Wannan gonar za a kakkasa ta ne ga ainihin 'yan uwanka waɗanda an mabukata. Kenan har yanzu dai da aka ba da sadaka ta dawo cikin gida, kuma kowa ya more, ya samu lada, su samu lada. Allah maɗaukin sarki ce wasabiqu ila wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Wannan ta suratul Ali Imran kenan. Jannatuha ka ardi sama'i wal ardi uiddat lil muttaqin. Allah ce ku yi gaggawa ga abin da zai kai ku aljanna. Maluman sahabbai sun fassara wajen fassara kala 10, amma ciki ɗaya sai ke cewa mi ya biyo, sai ce usmul mausul ne ya biyo, sai ce alladhina yunfiquna fi sarra, mutanen da Allah ya ce ma muttaqina masu kai Allah zai kai su aljanna ba rikici ba rigima, to shine waɗanda suka kasance suna ciyar da dukiyansu fi sarra, a cikin farin ciki, wa darra, a cikin damuwa, a wani wuri a cikin yalwanci, a wani wuri tare da karanci. Fi sarra'i wa dharra'i wal kadhimin al ghaiz, suna haɗe fushi, ba su bayyana da cin mutunci ga ƴan uwansu. Wal afina anin nas, suna yafe ma junansu. Sai Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin. Su wane ne al muhsinun? Can an ce musu muttaqin, nan kuma aka ce musu muhsinin. Waɗannan su ne Allah ya tabbatar da zai kai su aljanna. Kenan ciyar da dukiya duk inda ka biyo, sai dai Allah ta'ala ya ambaci sakamako a aljanna za a bayarwa. Ya kun yan uwana musulmai, ba mun zo da wata talla ba ce wata sabuwa, illa dai kasancewa gwamnan nan mai albarka, Allah shi kara masa albarka da tausayi, ya tura sadakoki, ya tura tallafi, ya tura rance, ya bayar da aro, ya ba da kyauta, wanda ba a taɓa riba irin takin da aka riba kyauta ba yadda gwamnati ta yi. Gwamnatoci sun wuce, amma duka yana ganin cewa a bi abin da Allah ta'ala ya saukar, kuma da dalilin cewa wanda bai yi shi ba ga hukuncin da za a yi mai. To wannan board ya ƙarfafa ta, kuma ya ƙarfafa mu, ya kawo dattijon ne ya dora muna, ya ce ku shiga gaba, kowace local government ku je ku zauna da kowane chairman. Yanzu a nan ga tafiyar mu, wane ne a shugaban kwamitin zakka na jiha? Ga bayanin malam, shi gwamna shine shugaban kwamitin zakka na jiha, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Amma sai ya wakilta wa? Ya wakilta Sheikh Umar Isa Magaji, yanzu wakilin gwamna ne. Saboda haka a nan wane ne shugaban kwamitin zakka ga can constitution? Shine chairman Alhaji Aliyu Sambo shine. Saboda haka yasa wakili Malam Umar wanda ke wakiltansa. Amma duk yadda ake son a ci nasara, to dole ne sai gwamna ya sa hannu ga Malam Umar, sai gwamna ya sa hannu, sai ciyaman ya sa hannu ga wancan Malam Umar, sannan abubuwan ke tafiya yaminan wa shimalan, tahtan wa fauqan, sirran wa alaniya, sannan a ci nasara akan wannan. Allah yake cewa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka bayar, komi karanci komin girma, fa inna Allaha
kana bihi alima.
To wancan kana bihi alima, Allah yana sane da wannan ne. Suratul Anfal, Allah ce wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi, sai aka ƙara fi sabilillahi bisa ga ƙarin kalma ta cikin Bakara, bisa ga ƙarin kalma ta cikin kuma Ali Imrana, sai ce fi sabilillahi. Allah ce yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Duk yanda kai wannan Ali abin nan Anfal, yuwaffa ilaikum, Allah ce za a cika muku, kuma duk yanda yake da karanci a sirci ko a bayyane, Allah ta'ala yake cewa la tuzlamuna, ba za a zalunce ku. Ya jama'a, idan Allah ce ba zai zalunce mu ba, ai ba sai ya faɗa ba. Wannan kirari ne da Allah ta'ala yake wa kansa na cewa dama shi ba azzalumi ba ne. Saboda haka ka cije duk yanda abu yake ka bayar saboda Allah domin ka ci nasara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk safiya akwai mala'ikun da ake saukar. Mala'ikun nan abin da suke addu'a, suna wa kowa addu'a. Sai ce Allahumma aɗi mumfikan khalafa. Ya Allah, duk mai taimaka ma gaskiya da addini da ciyarwa da aro da rance akan mutuntawa, ya Allah ka ƙara dukiyarsa kuma ka tsare masa. Kuma wanga ya ce Allahumma aɗi mumsikan, ya Allah ka tarwatse wanda ke riƙe dukiyarsa, wanda ke rowa, wanda ke hana ma 'yan uwansa, ƙannansa, yannansa, abokansa, waɗanda yake mu'amala da su. Inda yana haka, Allah ka rosa dukiyarsa. Kai kana nuni a ce mala'iku an wakilta su su yi addu'a, kake tunanin ka yi dukiya? In kana hana zakka, baka sadaka, baka taimakawa, ka yi dukiya, wallahi da duk ka yi dukiya ka san wuta za ka je. Allah yake cewa a bar shi, Ga suwa? Ga mutanen da ke riƙe abu. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna, za mu kama su kamun da ba su zato ba ka tsammani. In ba ka hidda zakka kaga dukiya tana tafiya, to wallahi akwai alamar wutan da za ka je. Saboda haka, yan uwa musulmai, mu wakilai ne na gwamnati, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yadda aka ɗauko wasu daga wasu ƙasashe suka tara mu suka yi muna lacca, kuma mu ma aka ɗora muna mu je mu faɗi laccan nan ga sauran wurare. A matsayin mu masu harkar addini haka aka ɗora mu. Duk nan kowannen ku a matsayinsa mai addini ne aka kawo shi. Ka ɗauki wannan aikin Allah domin neman yarda Allah. Na ga dokta ya tashi. A cikin kalmomin da ake tafiya, lokacin da Abdullahi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'adh bin Jabal a ƙasar Yaman ya je ya amshi zakka. Don kar ko kaɗan ya zan bayanin Usman in baka gano shi ba, na cewa ba wani kirkin da za ka yi ka ce kai ba sai an sa kwamitin zakka ba, ba wani kirkin da za ka yi. Kirki tabbas ka ce lallai a je a amso zakka shine kirki. Tunda Allah ya ce ma manzo Allah, "Khuz min amwalihim sadaqa," ka je ka amshi sadaka da kanka, ka sa wanda kake sawa. Manzo Allah ya turi Mu'adh bin Jabal ya je Yaman. Da ya je Yaman, manzo Allah yana yi masa kashedi da lurar da shi. Yace zakkan nan in ka je ka karɓo, bayan ya karantar da shi tauhidi, sai ya karantar da shi sallah, sai ya kawo wajen zakka. Yace a je a amso zakkan nan, tu'khadhu min aghniyaihim, in aka je a karɓo wajen masu hali. Wallahi wasu sarakunan mu suna da hali, wasu 'yan siyasan mu suna da hali, wasu malaman mu suna da hali. Allah ce a karɓo wajen mu, mu masu hali, mu sarakuna, mu malamai, mu 'yan siyasa, a karɓo. Wa turaddu ala fuqara, sai a mayar da shi akan talakawa waɗanda ba su da. Wannan abin da Allah ta'ala ya ɗora, manzan Allah ya fassara, ba ana nufin ku tara zakka a Bagudo ba. Mu da ke zaune Birnin Kebbi ko mu da ke mu'amala da can ofis na Birnin Kebbi, mu ɗauki zakka mu kai Birnin Kebbi. A'a, zakkakka ka tara ta a local government ɗinka, wadda ta kai daraja ta local government. Zakkakka ka tara ta a ƙauyen ku, kai mai abin nan hakimi ne, ka tara ta a abin nan a masarautarka. Haka kai sarki ne mai yanki da yawa, a tara zakkan nan. Kowane ya yi kwamiti nashi, a tara zakkan shi, a rubuta ga masu halinmu na wannan garin, duk aje a amso zakka gare su. Ga matalautanmu a wannan garin a rubuce, duk aje a raba a nan cikin garin da aka karɓa nan aka rabawa. Kar ma kai tunanin cewa za a ce a wa mutane lacca ne a karɓi zakkarsu akwai wani. A'a, tu'khadhu min aghniyaihim bi hadhihi albalad, cikin wannan gari a amsa a riba mu mutane. So rabo da ake buƙata shine a yi adalci. Cewa mu 'yan kwamitin zakka ne mu ba da, kowa ya ba da wanda a aje kowane lungu a amso, a ɗauki mutane kaza. Kowane lungu a haɗa, a je a kamo masu, a je a ambato masu hali, a rubuta, a amsa wajensu, a tara mutane, a ce to shikenan, yanzu an samu miliyon kaza. Yanzu abin da ake gaya mana shekaran jiya ne muka je Koko Besse ko jiya ne, sun tara miliyon 10 wani abu. Koko sun tara miliyon 10, sun tara buhu 100, to ko nawa dai, su dai suna da abin da sun ka aje a ƙasa wanda yake ya dace mu a wajenmu in har an tara kuɗi sai kuma a tara abin noma, don nan muna da noma. Sannan a tara mi? A faɗi mana. Sai ɗum hawrina baali, be'i, ga'i, nyogi, ɗum hawrina, ɗum sendana hanuɓe sendane. Tokkol Allah, to neɗɗo tokki Allah, ɗaɓɓiti yerdaaku Joomiraawo, ɓe finan non nder aljanna Allah wattata ɓe. Duk wata hanyar da mutum ke bi da salon Allah ya bashi, yayi wata dibara. Ayar da malam ya ambata a yanzu, landa mutum zai ce a sake dawowa mana, laula a sake dawowa mana a kara. Sai Suratul An'am ya ce, "Walau ruddu la adu lima nuhu anhu wa innahum lakadibun." Ko an dawo duniyan, lalatacce sai yayi lalata. Saboda haka aljanna kyauta ce ta Allah. Mu Allah ya ba mu kyauta, mu yadda mu tahi akan yadda ainihin wato musulunci ya sanya, to mu yi haka nan. Allah zai tausaya muna ya ba mu aljanna. Allah ya tausaya muna, Allah shi muna rahama. Allah ka sa aljanna ita ce makoma gare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummarsa, ya ce duk wanda ya jiya ya jiyar ma wanda bai jiya ba. Falyuballigh minkum shahidul ga'iba.
Sai mutum ya gaya ma wani a cikin salo, a cikin azanci, kwamiti ya je isko ne. Sai na Umar ya yi ɗawafi yana ban kwana, yana ɗawafin barin, wato barin ɗakin Ka'aba, ya kai yana addu'a, ya ce, ya Allah, in ka rubuta Umar cikin shiƙiyai, wato marasa shiga aljanna, ya Allah ka canza, ya Allah na roƙe ka, ka goge Umar, ka sa shi cikin 'yan aljanna. Ya Allah, mu ma a taron mu nan, Umar yana ɗawafi yana kuka. Ya Allah, cikin taron mu nan akwai wani wanda aka rubuta ba aljanna ba. Ya Allah, ka canza wannan rubutun, ka mai da mu gaba ɗaya cikin 'yan aljanna ne da mu 'yan uwanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Umar ya faɗi wannan ayar da Umar ya rufe da ita sai ce, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da dama ga masu tsokaci na nasiha. A yanzu za mu yi amfani da wannan damar mu ba mutum ɗaya, biyu, uku dama. Idan akwai masu tambaya sai su yi tambaya. Mai girma ciyama yana sauraren su. Bayan wannan sun yi tambaya, za mu ba da dama ga uban ƙasa wanda zai zama ya wakilci uwayen ƙasa, shine uban ƙasar Bagudo ko? Za mu ba shi dama shi jawabi akan madadin uwayen ƙasa, sannan mu ba mai girma ciyaman shi tsokaci da kuma ta'aliki da kuma ansa tambayoyi, sannan mu ba mai girma ciyaman na ƙaramar hukuma ya yi jawabin godiya da kuma rufewa insha Allahu ta'ala, sannan mu sanya mai addu'a ya addu'a, sannan mu rufe taro.
Gari, hakimin Sabon Gari. Ni ba wata tambaya zan yi ba, ina sanar da kwamiti su yi mana godiya ga ciyaman. Abin da aka ɗora ma ciyaman ya kula da kwamiti tun ran da muka kawo mai takarda har bisa ga yau babu lokaci guda da ya saba. Duk lalurar da mun ka kwaso da ita mun ka zo mai da ita cewa ga wani can bai da lafiya, don cikin takarda an nuna mana idan mutum bai da lafiya ana iya ɗan samun wani abu a taimaka mishi. To muna zuwa mu yi, kuma babu abin da za mu gaya mai face sai ya yi. Kuma halin da ake ciki yanzu, kwamiti ɗinmu, asusunmu muna da sama da miliyan 1 ciki aje. Yanzu haka suna nan aje. Kuma duk wani abin da ya taso mun aje waɗannan kuɗin ba mu taɓa su sai lalurar da an ka umarce mu da ita in ta taso mu yi. Domin koyaushe an ka ce ana son a ga figa ta akawun ɗinmu, to sai zan ba mu da shakku za mu ɗauki figa ɗin mu kai. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, duk kuma abin da ya taso ciyaman yakan tuntuɓe mu, ya ji abin da a shawarwari, kuma in mun kawo mai yakan ɗauka. Don haka gaskiya mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ɗauki matsayin shi na ciyaman, kuma mu da ka wakiltar shi ya ba mu dukkanin haƙoƙin da ya kamata ya ba mu. Da shi da 'yan majalisar mu da kwamishinan mu mai wakiltar wannan area tamu. To gaskiya duk matakin da ya kamata su ba mu suna ba mu a wannan aiki.
Sarkin Gwamba. To, ni nawa tambaya ne ga malamai. Da farko dai ina muku barka da zuwa, inda kuka zo nan, Ubangiji Allah kai ku gidajen ku lafiya. Sannan kuma muna godiya ga mai girma chairman tun shi na vice, ina wannan local government muna tare da shi. To alhamdulillahi muna mishi godiya na musamman har Allah ya sa yanzu ya kai ga matsayin ga malamai, bisa ga na'o'in da an ka faɗi na game da batun maganar zakka. Kamar abubuwan da a cikin doron ƙasa, irin rogo, irin dankali.
Gyaɗa.
To ban ji an yi maganar gyaɗa ba. To shi na nika so in tambayi malamai, don ni kam ba malami nake ba, amma ina son na yi niyyar in tafi har Birnin Kebbi in tambayi malamai. To gaskiya Allah sai ya yi wa Allah ya kawo mini sauƙin wannan abubuwa. To shi na nika
Sai na ji wani malami ya yi fatawa cewa idan misali yanzu ina bin wani bashin 500,000, lokacin da zakka ya yi, to sai na je wajen wancan talaka ɗin, sai ce mai ga bashin da nika bi, aka abin nan naka, ya kai sai kawai bashin da nake bi mai kuɗin. Ina ansa kuɗin, sai ce to ba ni bashin da aka, ba ni 500 da nake bin ga bashi. Kaga ya ba da zakka, amma kuma ya ce a bashi bashi ne. Ko zakka ta yi? So shi wannan malamin ya ce zakka ta yi, to shi nake neman ƙarin bayani yanzu. Bagudu Local Government, muna muku barka da zuwa a nan local government ɗin. Kuma alhamdulillahi mun saurari bayanai, duk abin da ya gudana mun saurara insha Allah. Kuma za mu isar da wannan bayani da muka ji ga masu gidajenmu da kuma sauran hakiman da a wannan wurin. Abu na biyu kuma, Ina kira ga kwamiti na local government ko kuma na district, da Allah ko da yaushe su rinka liaising da uwayen ƙasa. Saboda su uwayen ƙasa su sun ka san masu kuɗi a wurarensu. Insha Allah idan suka liaising da su, su za su shiga gaba a zaƙulo wannan abin a tara shi kuma a raba ga waɗanda ya kamata a ba insha Allah. Saboda a madadin sarakunan Bagudo Local Government, muna wa wannan kwamitin barka da zuwa Bagudo, kuma Ubangiji Allah ya kai ku gida lafiya, wanda kuka zo nan lafiya, Ubangiji Allah ya kai ku lafiya.
Kuma nan Bagudo kuma PRO na kwamitin zakka local government. Tambaya nake son in yi don ana yawan tambayar mu. Misali yanzu kamar nisabi na kuɗi, shi muke so mu ji, wasu na ganin cewa kila sai in ya yi yawa, kila wani an huta da bada zakkan kuɗi. Don haka menene nisabin zakkan kuɗi?
Akwai kuɗi. In wani ya ce naira ba ta da zakka, wannan batun banza na. Don da naira aka saye aka mi, aka sayarwa. Kamar wadda aka saye aka sayarwa da mi, da zinari. In ya ce naira ba ta da zakka, kamar ya ce naira ba ta sadaki. Ko ba haka ba? Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka duk wata magana wannan dai a yashe ta, ba magana ce abin dogara ba. Abu na biyu shine al'an'am, dabbobin ni'ima, raƙuma, shanu da tumaki da awaki. Na uku, wato ainihin amfanin gona. Kowanne daga cikin wa'annan ainihin shari'a ta ambaci nisabi. 20 dinar na kuɗi, dinari 20, ko kuma mi'atai dirham. To nan a gaskiya yana da kyau mu tashi tsaye, uwayenmu sarakuna, ƙungiyar musulmi ta ƙasa, ainihin a tsayar wa mutane da abin da aka amince da shi a wajen nisabin zakka. Saboda mi? Saboda shaiɗaniyar ga. Kun san ta? Eh? Shaiɗaniya.
Dala.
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 Shaiɗaniya.
Dala. Ita ta kawo shi mu wani aikin hajji.
Ko ba haka ba? Ainihin dala ta mutunta zinari, ba ta mutunta azurfa ba. To, shari'a ko a wajen fidda zakka ta hi son a yi amfani da abin da zai yawaita masu fidda zakka maimakon abin da zai mi, zai karantar da su. Don haka jiya ina Sokoto, ainihin magana ta taso akan cewa badalan min, maimakon a yi amfani da dinari, me zai hana a zo a yi amfani da azurfa, wanda zai sanya ainihin maimakon a ce sai miliyan 12, sai ya zama miliyan 5 ma sun isa mi, sun isa zakka. In waɗanda adda miliyan 5 sun hi dubu, amma waɗanda adda miliyan 12 kila su 100 na. Kun ga ashe kenan akwai gibi. Ala kulli halin, a yanzu dai abin da ake bisa a kai shine amfani da zinari, kuma zinarin ga ana amfani da canjin dala wajen kimanta abin da ainihin ake fidda ma zakka. Kafin mu tashi nan zan buɗe waya in gaya muku abin da ainihin an nisabi Juma'ar da ta wuce. Don Juma'a Juma'a ne ainihin muke samun bayani. Don haka bayan kuɗi sai bisashe. Shi ma jiya abin da ya kai ni Sokoto, mun tafi gonar Aliyu Magatakardan Wamakko, muka fitar da zakkar shanunsa da tumakinsa da awaki. Mun iske yana da shanu 140. Shanun ga 140 an ka tara malamai an ka ce abin da azzakarsu a kasa su biyu. Kamar yadda Mu'azu ibn Jabal lokacin da Annabi ya tura shi Yaman ya ce masa ga yadda zai yi. Farkon nisabin shanu guda 30. Idan mutum yana da saniya 30, ya fitar da maraƙi tabi'u ɗan shekara 2 ko wanda ya shiga cikin ta uku. Idan yana da 40, to ya fidda karsana 'yar shekara 3 ko ta shiga cikin mi ta huɗu. To haka mun ka yi ainihin saniya 140, ya za ka fidda musu da zakka? Sai aka dace biyu. 30 30 maraƙi maraƙi, 40 40 karsana karsana. Haka an ka hidda su guda huɗu. To kusan da dukiya ciwo gare ta. Shi wanda ka kiwon bisashen ga ba hana shi na ba. Ko ba haka ba? Ba hana shi na ba. Amma da bunka ce an kai ko kahin a hissuwa duk idanu ne sun cika da ruwa. Ya ga gashi an kama guda huɗu an samu ta.
Kuma masu kyau.
A ƙwarai da gaske, ai ba a karɓar wanda yake abin, ba a karɓar na sama doka, ba a kuma karɓar na mi?
Na ƙasa gaba.
Na ƙasa. To haka aka karɓe su jiya guda huɗu, ainihin maza biyu, mata biyu aka fitar. To wani abin ban sha'awa, Aliyu Magatakardan Wamakko tun yau shekara 10 yana hidda zakkar shanunsa. Amma bara da an ka te an ka hissuwa, shina gaya ma Sadaukin Sokoto da sun ka haɗu airport. Ya ce wallahi ran da duk an ka hidda zakkan nan sai da an ka kwana 12 su hadu sai saniya ta haihu.
Allah.
Saboda haka ainihin zakka ba ta rage dukiya, sai dai ta ƙara ta, ta sa mata albarka. Abu na uku wanda ake fidda ma zakka shine mi? Amfanin gona. Amfanin gona shi kuma kamar yadda a shari'a aka ambata, to sai ya kai ausuki 5. Ausukin ga 5 sai sun kai sa'i 300. To in sun ka kai haka nan, sai a hidda ɗaya bisa mi? Bisa 10. Idan abincin nan da ruwan sama an ka noma shi. In kuma da shayarwa an kai na ban ruwa kamar noman rani yanzu ga, sai a hidda nisful ushuri, rabin ushuri, 1 bisa 20 kenan ko? To wannan a taƙaice shi ne. Saboda haka kuma ba a son irin bakin shiƙa. Ko ba haka ba? Sai an ka sheƙe ka hidda mai kyau can bakin shiƙan nan ka ce shi za ka mi? Kanka za ka ba. Kanka za ka ba. Ubangiji Maɗaukakin Sarki baya, inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. Allah Maɗaukakin Sarki shi ne mai arzikawa. In ya ce ka ba rance ainihin don ya ninka maka ne, ba wai domin Ya amfana da shi ba. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. In ka yi layya, ba abin da ka isa ga Allah. Abin da ka isa ga Allah shine ka ya ce ka yi, ka yi, amma da jini da nama duk kai adda abinka. Babu lokaci. Ainihin a nan mabunƙusa ƙasa da ake tambaya, ku da ku, rogo, doya, ainihin to ita, gyaɗa, mankani, a'a, ban son sa gyaɗa, ko ba haka ba? Waɗanga dai mankani, doya, ku da ku, rogo, gwaza, abin nan ɗin nan, kamar yadda an ka ji an faɗa, waɗanga ba su da zakka nassance, amma kuma ainihin ƙimarsu, ko ba haka ba, in ta shekara kuma ta kai nisabi, to ana hissuwa mata zakka. Amma ko ba ta kai nisabi ba, kana da damar ka yi mi, ka yi sadaka. Kana da damar ka yi sadaka. Abinda za mu fahimta ba, manzo Allah ya ce mana al-yadul ulya khairun wa ahabbu ila Allah min al-yadis sufla. Mane ne, wane ne ayadul ulya? Hannun da ke bayarwa. Hannun da ke bayarwa. Ka zama mai bayarwa ya fi ka zama mai mi, ainihin mai karɓa. Wannan kenan. Saboda haka waɗannan abubuwa ainihin ba su da zakka, amma ainihin dukiyar da an ka samu, kuɗin da aka samu daga gare su, su kan ana hissuwa musu ne zakka in sun shekara. Amma gyaɗa da riɗi, ko ba haka ba, su waɗanga ainihin ana hissuwa musu zakka daga mai, ko kuma su bi waɗancan a hissuwa zakka daga kuɗin da ainihin an ka samu. In abin bai katai, sai ya kira shi ya ce mai ga zakka 500,000, amma ba ni bashin da nika biya ka. Sai ya ce mai, Alhaji, bari har lokaci shi. Wa'adin da an kai na bashi, ko ba haka ba, in ya yi shi bashi shi kenan. In bai yi ba ko, hijira har lokacin da mi, lokacin bashi.
Allah ya karanta.
An fahimta? Amma in ya yi, ya ɗauki abin ga da an ka bashi ya biya bashi da shi, walillahi alhamd, walillahi alhamd. Ba a cewa wato ainihin wannan bashin bai, wannan zakkar ba ta yi ba. Amma in lokacin ta bai yi ba, don ɗaya yana son shi anshi kuɗin nana, to shi wanda an ka ba bashi yana damar ya ce, "A'a, Alhaji, ka san alkawarin da mun kai, a bari lokaci shi mi ya cika sannan in ba shi." In kuma lokaci ya yi, ya riga tukunya ta ɗibi wani abu, ko ba haka ba, cikin zakar da an ka bashi sai shi ba da abin da ya sauƙaƙa, ko ba haka ba, har kuma wani karo ainihin shi biya. Wallahu a'lam. Da wannan nake cewa
Tambayar malam, zakka ta yi dai ko?
A zakka ta yi in Allah ya so. Da wannan nake cewa muna ƙara godiya ga mai girma shugaban ƙaramar hukuma da 'yan kansilolinsa da kuma wakilan uwayen ƙasa waɗanda suka samu damar halartowa.
Nisabin kuɗi fa?
Zan diba waya in an gama in faɗa, insha Allah. In kuma akwai wanda adda shi na, ina ganin malam faka.
Na ga yana tambaya.
A bari an tashi, kana iya kai tambayar ka bayan mun gama. Ina son yin amfani da wannan dama mu yi godiya ga mai girma ciyaman, kamar yadda aka ba da shaida irin hoɓɓasan da yake yi dangane da wannan aiki. Hakanan su kuma wakilan uwayen ƙasa, ina roƙo su shaida ma ainihin waɗanda suke wa wakilci Cewa kada su manta, mai martaba Sarkin Gwandu ya rubuto musu takarda, kuma Sarkin Gwandu ya ba da sashi. Don haka in baka da kuɗi, kana da amfanin gona, ka hissuwa, don in ka hissuwa an ka gani, jama'a sun yi samun mi natsuwa da siƙa. Wannan abin da kuka ji an yi a ainihin Koko, abin nan Koko Besse, ba wai faɗin Koko Besse ba ne, a Koko District. Da takardar mai martaba Sarkin Gwandu ta zo mashi, ya karanta, ya kira malamai suka duba, suka ba shi shawarar cewa to ka fara, tunda Allah ya hore ma. Na ya hidda miliyan 5 ya ba su. Don haka da sun ka zagaya cikin garin Koko, nan da nan sun ka tara wajen miliyan 10 sha wani. Saboda ya nuna misali, ko ba haka? So idan talaka ya ga uban ƙasa hakimi ya fidda nashi amfanin gona, zakkar da ya yi, shi ma yana jin ainihin bari shi koyi da mi, da shugabanninsa. Dama mutane na koyi da wa? Da shugabanninsu. To Allah ya ƙarfafa, kuma Allah ya shiga ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a tara abin da zai zama amfani ga al'umma baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki shi nuna mana ran da za mu dawo kila a nan Bagudo a ce ga abin da aka tara za a raba don mu shaida. Kowa yana iya tara abin da ya tara kuma shi raba. Kowace gunduma na illa kawai a sanar da wa? A sanar da chairman na kwamiti. A sanar da chairman na local government, in wani zai aika shi aika. Shi ma chairman na abin nan, wakilin chairman na local government, ko bai samu zuwa shi aika, tunda kowane gunduma tana da mi? Tana district committee.
Mai girma chairman, da kai da tawagarka, muna godiya ƙwarai. Ba don lokacin da ake takaita muku ba, don Bagudo ɗai aka ba su a ci gaba da wannan preaching ba, to da mun riƙe ka da kwamiti ɗinka da kusan wata guda a Bagudo Local Government. Saboda ni karan kaina mai magana na ƙaru da abubuwa da yawa yau.
Alhamdulillah.
Saboda girman wannan kwamiti naku na jiha. Malaman da suka gabata ga baki ɗaya bisa ga preaching, faɗakarwar da kuka yi mana.
Magaji, Magaji.
Da sauran malaman da ba su sami yin wani preaching ba ga baki ɗaya, muna godiya kuma Allah ya saka muku da alheri. An yi tambayoyi daban-daban kuma alhamdulillah an ba da amsoshinsu kuma mun gamsu da amsoshin da aka bayar. Kuma chairman, ina mai tabbata maka da cewa duk wani wakilci da wani gabaci wanda aka ɗora mini matsayina na shugaban wannan ƙaramar hukuma ta Bagudo Local Government zuwa ga al'umman Bagudo Local Government, ina mai ba ku tabbacin insha Allah wannan saƙon zai kai ga waɗanda duk ya kamata saƙon ya kai gare su. Ina farko ba da haƙuri ga wannan kwamiti na daga Preaching Board, faɗakarwa akan zakka, wanda mu duka musulmai muke kuma mun san menene matsayin zakka ga zuwa ga musulmi. To kuma an sa lokaci, muka kau da wannan lokaci saboda yau aka ba ni sanarwar cewa ga wannan kwamiti za zo. Ina da wannan posting na wannan takardan, amma halin ɗan adam, abubuwa suka shigo by virtue of commitment, kila abubuwan sai suka yi escaping from my memory. So I come to understand da cewa akwai wannan zaman bayan shi Malam Umaru ya kira ni da kuma Alhaji Malam Usman Imam Zaga don su tunatar da ni akan tahowarku. And I called shi chairman, na sami namba shi, na kira shi kuma na nemi don Allah da ɗaga muna wannan tahowar taku. Babu ko gardama komai aka ce an ɗage. Ina godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Gashi yanzu kun taho kuma kamata ya ce dukkanin uwayen ƙasar mu tara kowa yana nan tare da gwargwado hakimawan shi da suka sauƙaƙa. To a nan nake son yi bayani, muna neman alfarma don Allah ya haƙuri, saboda Bahindin Bagudo da muke nan a Bagudo Local Government Headquarter, dama mutum ne wanda yake gaskiya ba kullum ake iske shi Bagudo ba.
Kuma yana nesa. Most of the time kila a same shi Kano, a same shi Abuja, ko a same shi a Lagos saboda laluran aiki. Shekaran jiya ya zo, satin da ya gabata, kuma yanzu sanarwar ta je gare shi, ya taso ya zo nan. Na san yana iya yi, amma dai kamar akwai ɗan damasuwa kaɗan. Sai muka bar nan muka koma Kende. Basaraken Sarkin Gabas na Kende ya rubuto mun takarda rubuce da cewa don Allah ya yi tafiya a Abuja, kuma shekaran jiya banda jiya, sai ga wannan saƙon na cewa ga buƙata. To shi yasa gurguje wakilci ɗaya daga cikin hakimawan shi, wani ya wakilce shi. To Allah afuwan, a yi haƙuri. Magajin Zaga yana da matsalolin rashin lafiya wanda ba zai so ya jure da dogon zama ba. Mun yi magana da shi jiya da dare, yau da safe mun yi magana da shi, ya wakilci ɗaya daga cikin hakimawan shi na cikin gari, ya ce da Allah ya wakilce shi tare da sauran hakimawan da suka gabata. So sai Bahindin Bagudo, shi ma ya taso ya zo kusa, mota ta sami matsala. Muna ma zaune na kira shi, Bahindin Bahindi, sorry. Muna nan na kira shi na ce to ban ji isowar shi ba, kuma mun yi magana da cewa ya ce ga nan zuwa, amma shi ma ya ba da wakilci. Shi ma don Allah muna neman afuwa. Sai Sarkin Bargun Kawoje, Allah da ikonsa shi ma dai ba mutum ne wanda yake kullum ana iya samun shi a Kawoje ko ba wuri, saboda commitment. Shi ma yanzu magana ga da muke ci baya nan, yana Abuja, wanda kaga ko da ya so shi ma ya zo ga jiya din, ga lokacin da aka ɗagar da lokacin da aka ba su a yau, abin is going to be very heavy to him. So shi yasa shi ma yake da absentees na tahowa nan. Sai Sarkin Ilo. Sarkin Ilo gaskiya mu muka ce ya ɗan tsaya kada ya sami su, saboda matsala ne wuri wanda yake mai matsalan tafiya. Kila da ya taso da safe da yanzu na aka iya isowa nan. Babu hanya, ga kuma nisa, ga tsuwa. Sarkin Kudu dama wakili ne wurin. To shi ma wakilin ba ya zaune yake ba, most of the time yana zuwa Birnin Kebbi, kuma yana ɗan kwana biyu kamin ya to. A halin yanzu dai a masarautan kusan village na wannan wurin shine ya bar ma wannan hukun fada kamin da zai dawo, don ba shi Sarkin Kudu a wurin ba. Sarkin Yamman Ilo shi kuma ya ɗan sami attack na rashin lafiya. So for that day abin da muka yi magana, duk abin da aka karantar da mu a nan, abin da aka faɗakar da mu a nan, za mu sake ba da dama ga kwamitin ainihi zakka na ita wannan ƙaramar hukuma, mu sponsoring nasu su je can Ilo domin su haɗa wayannan sarakuna da wakilin Sarkin Kudu, su ma sai su yi ba su wannan koyarwa ko kuma wannan faɗakarwa. Kuma bi'iznillahi ta'ala za mu yi wannan. So a madadina na shugaban ƙaramar hukuma ta Bagudo Local, ga dukkan shugabannin Bagudu Local Government, that is stakeholders namu da ba su nan, haɗa da 'yan majalisunmu na jihar Kebbi guda biyu, gabas da yamma, sannan jigon lalura wannan siyasar tamu da muke cikinta shine Honorable Dallatu mai wakiltar mu a Abuja, tare da kuma ainihin sauran shugabanni, kwamishina na Water Resources, shi ma baya nan, yana Abuja, ya je wani aiki na office. So da dai sauran dukkanin ilahirin shugabanni, muna godiya ga Allah, muna godiya ga mai girman gwamnan jihar Kebbi, muna godiya gare ku da wannan tattakin da kuka zo kuka kawo mana wannan ziyara. Mun gode ƙwarai, kuma Allah ya saka da alheri. Kuma.